Ake zargi da wannan abubuwa ya amsa cewa eh, ya yi kuskure, to me ake nufi? Karɓar uzurin za a yi kenan? Haƙƙin manzon Allah ne fa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ɗalibin mu cewa ya amsa ya yi ko a'a ba. Ɗalibin shura a tunani na, ƙaramin tunani na, shine cewa meye hukuncin da ya yi, meye aikin da ya yi, meye kidarin wannan hukuncin a shari'a. Ji nake abin da shura za ta damu da shi kenan, ba burin ya gyara ko kai ya gyara ba. Kusan har yanzu zan ƙara ishara a kanta. Ni kuma ita a sa'in sa'a kan maganar wasu suna tunanin cewa a je mahakama, wasu suna tunanin cewa ai shura ta bawa gwamna shawara. To a kullum idan muka yi ihsa'i akan adadin yawan mu, misali aka fito da wata matsala, za a ce su waye suka yadda misali a koma kotu, a gaya gwamna a koma kotu. In sun fi yawa sai a bi wannan. In kuma aka ce a'a, su waye suke ganin a kira a bashi shawara a nan, su ma sai a yi wanda jama'a suka fi yawa. Sannan kuma magana ta biyu shine kamar magana da mai girma baba ma yanzu yake faɗa na cewa idan an kira shi misali cewa ya amsa bayaninsa na cewa eh, ya yi kuskure. To a nan ni fa ina da tsoron wannan magana. Daga sanda shi malam da ake zargi da wannan abubuwa ya amsa cewa eh, ya yi kuskure, to me ake nufi? Karɓar uzurin za a yi kenan? Haƙƙin manzon Allah ne fa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ɗalibin mu cewa ya amsa ya yi ko a'a ba. Ɗalibin shura a tunani na, ƙaramin tunani na, shine cewa meye hukuncin da ya yi, meye aikin da ya yi, meye kidarin wannan hukuncin a shari'a. Ji nake abin da shura za ta damu da shi kenan, ba burin ya gyara ko kai ya gyara ba. Abin da ya yi, malaman nan masu girma na wa'annan furuk namu, manyan furuk guda uku, da Tijaniya, Kadiriya, Izala, shin mun yadda da cewa abin nan da malam Triumph ne laifi ne a shari'a, ga hukuncinsa? Eh, mun yadda. A'a, abin nan da ya ba laifi ba ne, shikenan sai a yi ihsa'i. Wanda suka yadda laifi ne, to kaga mun fi yawa misali wanda suka yi, kamar ni ma ina cikin ra'ayin abin da ya yi laifi ne. To sai a yi ihsa'i, mun fi yawa, shikenan sai a ce to laifi ne, to me mahangar shari'a a ciki? Ina ganin babu ruwanmu da cewa ya janye ko kar ya janye, wannan Allah ne zai nuna ya janye ko ya janye, ko shari'a ita za ta tabbatar masa an ba shi damar ya ci gaba ko kar ya ci gaba. Sannan mai girma babban kwamanda abin da muke tare da shi yanzu ma muna nan ya yi waya ya ce dan Allah in ba ku haƙuri, abin da ya hana shi zuwa Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, an gayyace shi a Abuja wasu tarurruka da yawa, a ciki har da a wata samina da za su yi akan ECOWAS. Shi malam da ake zargi da wannan abubuwa ya amsa cewa eh, ya yi kuskure, to me ake nufi? Karɓar uzurin za a yi kenan? Haƙƙin manzon Allah ne fa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ɗalibin mu cewa ya amsa ya yi ko a'a ba. Ɗalibin shura a tunani na, ƙaramin tunani na, shine cewa meye hukuncin da ya yi, meye aikin da ya yi, meye kidarin wannan hukuncin a shari'a. Ji nake abin da shura za ta damu da shi kenan, ba burin ya gyara ko kai ya gyara ba. Kusan har yanzu zan ƙara ishara a kanta. Ni kuma ita a sa'in sa'a kan maganar wasu suna tunanin cewa a je mahakama, wasu suna tunanin cewa ai shura ta bawa gwamna shawara. To a kullum idan muka yi ihsa'i akan adadin yawan mu, misali aka fito da wata matsala, za a ce su waye suka yadda misali a koma kotu, a gaya gwamna a koma kotu. In sun fi yawa sai a bi wannan. In kuma aka ce a'a, su waye suke ganin a kira a bashi shawara a nan, su ma sai a yi wanda jama'a suka fi yawa. Sannan kuma magana ta biyu shine kamar magana da mai girma baba ma yanzu yake faɗa na cewa idan an kira shi misali cewa ya amsa bayaninsa na cewa eh, ya yi kuskure. To a nan ni fa ina da tsoron wannan magana. Daga sanda shi malam da ake zargi da wannan abubuwa ya amsa cewa eh, ya yi kuskure, to me ake nufi? Karɓar uzurin za a yi kenan? Haƙƙin manzon Allah ne fa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ɗalibin mu cewa ya amsa ya yi ko a'a ba. Ɗalibin shura a tunani na, ƙaramin tunani na, shine cewa meye hukuncin da ya yi, meye aikin da ya yi, meye kidarin wannan hukuncin a shari'a. Ji nake abin da shura za ta damu da shi kenan, ba burin ya gyara ko kai ya gyara ba. Abin da ya yi, malaman nan masu girma na wa'annan furuk namu, manyan furuk guda uku, da Tijaniya, Kadiriya, Izala.
Shin mun yarda da cewa abin nan da Malam Triumph ne laifi ne a shari'a, ga hukuncinsa? Eh, mun yarda. A'a, abin nan da ya yi ba laifi ba ne, shikenan sai a yi hisa'i. Wanda suka yarda laifi ne, to kaga mun fi yawa misali wanda suka yi, kamar ni ma ina cikin ra'ayin abin da ya yi laifi ne. To sai a yi hisa'i, mun fi yawa, shikenan sai a ce to laifi ne. To me mahangar shari'a a ciki? Ina ganin babu ruwanmu da cewa ya janye ko kar ya janye, wannan Allah ne zai nuna ya janye ko ya janye, ko shari'a ita za ta tabbatar masa an ba shi damar ya ci gaba ko kar ya ci gaba. Sannan mai girma babban kwamanda wanda muke tare da shi yanzu ma muna nan, ya yi waya ya ce dan Allah in ba ku haƙuri, abin da ya hana shi zuwa shan Malam Aminu Ibrahim Daurawa, an gayyace shi Abuja wasu tarurruka da yawa, a ciki har da a wata samina da za su yi akan ECOWAS.